Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Sai dai ku saurari irin yadda ECOWAS ta kori ƙarar Nijar da ta shigar a gaban kotu. Haka zalika dai kuma za ku ji yadda 'yan Nijar ɗin suka ta ƙorafe-ƙorafe da kuma yi wa ECOWAS da CEDEAO martani mai zafi game da irin takunkuman da ake ci gaba da sanya wa jamhuriyar Nijar, wanda dai har yanzu dai sun iya sanke musu mara domin su sha iska. Haka zalika dai za ku ƙara sauraron wasu rahotanni kuma kai tsaye da suke fitowa daga jamhuriyar Nijar ɗin da kuma ƙasar ta Najeriya a halin da ƙasar ta Najeriya ke ciki sakamakon taɓarɓarewar siyasa da kuma taɓarɓarewar tsaro. Haka zalika dai kuma a Nijar ɗin wasu da dama dai suna ta ƙorafi akan cewa bai kamata da a sahalewa tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Yusufu a bashi dama ya fita waje domin duba lafiyarsa ba. Wasu kuma su gani suke idan ma aka bashi dama ya fita waje, to fa tabbas watakila zai iya zuwa ya je ƙara bayyana wasu sirrikan ƙasar ta Nijar ne ga Faransawa. Har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana nuna sha'awar dawo da Bazoum kan karagar mulki da kuma dawo da ci gabar haƙar ma'adanai a jamhuriyar Nijar. Sai dai kuma kan ya tara kuma 'yan Nijar ɗin kusan kullum ƙara tofin allatsi ne suke yi wa ƙasar ta Faransa akan babu su babu Faransa har abadin abadina. A sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da kuma bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment. Amma masu sauraro, idan wannan shine farkon ka mana ziyara, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Yau Nijar, kun saurari magana da na yi. Mu dan mu abin bakin ciki ne. Abin bakin ciki ne parce que sabida mun san da ko da Mali ta samu matsala, ta yi shari'a, ta yi ganye, me su shugabanni ba su zartar da umarnin da kotu ta ba su ba. Mai duk da haka nan sai muka ce mu ɗasa ƙara mu ma dangance da ƙudurin da suka ɗauka mu na abin da aka ƙaƙaba mu wanda ba a taɓa yin shi ba duniya, kuma ban san ko za a sake yin shi ba. Muka je muka kai ƙara sai da yawo da UEMOA. Yanzu ita sai da yawo, ita UEMOA ita ce muka yi sa shari'a ta gaggawa ta duwannan masiba nan da sun ƙaƙaba mu su ɗage su saboda ba bisa ka'ida aka yi su ba. Muka aje takardanmu, sun karɓi takardanmu, suka baiwa wakilin shugabannin ƙasa na ita UEMOA. Har aka ƙara mai wani lokaci na musamman don ya yi nashi rubuce-rubuce da tashi ƙaryace-ƙaryace dangance da abin da mu mun ka aje kamar takarda wadda ta zamanto hujjoji don mu don su ɗage abin da sun ƙaƙaba muna. Sai aka wayi gari, tunda shi ɗan Senegal ne, wancan nama ɗan Senegal ne, aka ba shi lokaci kuma ya kawo takardu ya aje wanda mu ba a faɗa mana su ba, ba a ko ranar da za a shari'a mu ba gaya mu ba. Sai muka ji katsam an yi shari'a an ba mu rashin gaskiya, an ce bai dace ba mu mu sa wannan ƙara tunda shugabanninmu su suka ɗauki milki, suka amshi milki da ƙarfi, suka amshi iko da ƙarfi, don bai kamata ba wannan shugabannin su sa ƙara gaban wannan koti ta ɗage wannan a gaggauce ƙudurin abin da sun ƙaƙaba muna. In suna son haka nan kawai su miƙa milki ga wanda an ka hambaras kamsa duk wannan takunkumai da an ka samu na za su taya. Ni da na ɗan guntun ilimi garan na wajen shekara 27 ina aikin shari'a, bai yi shari'a yanda doka ta ce ba, kuma bai tsaya cikin hurumin da doka ta bashi ba. Paske ce aka yi irin wannan alkali na shari'a gaggawa bai kamata ba ya taɓa da matsala ta abin da ya haɗa ya haddasa aka shari'a. Tunda mu takunkumai aka azamu, muka ce wannan takunkuman sun taka doka. Kenan duk abin da zai kaiwa ga takunkuman nan ko sun taka doka ko bai kamata ya tayar shi directement. Shi ya nuna kamar ai takunkumin da an ka samu na don saboda an yi juyin mulki na. In muna son a dubi takunkumin a miƙa mulki, ba bisa doka yi shi ba, shi kawai abu siyasan ta abin da shugabanni suka haɗi su Watara Shi ne ya umarni, shi ne ya faɗa muna, shi ya rubuta cikin takardar shi, kuma ku neme ta ku karanta da kanku za ku gani. Ba wani abu na ba wanda a ɓoye, a bayyane shi. Kuma matsala babban inda abin ya zama to abin takaici, har da a ɗauko muna wai ƙudurori na majalisar tarayyar Turai. Mi tarayyar Turai ta gama da wannan shari'a ta shaye mu in ba dan da zaman su da shugaban Faransa suna da bukatoci nasu na kansu da sun cimma. Su kuma wanda suka yi shi suna son su san Faransa ta san suna nan ga aiki da abin da suka so. Wannan zancen shari'a, ina shari'a ta Afirka ta imuwa har a kamar wai wani ƙuduruka na tarayyar Turai? Tarayyar Turai mu ta ɗauke mu wani abu? Mu tarayyar Turai da banza da take gare mu yanzu suke banza da don kuma mun ko dan mi tarayyar Turai za a kama shi ba? Duk abubuwa na wanda ga suna in ka diba babu zancen shari'a, ba bisa kai doka an kai ta ba, wannan zance na siyasa na.
Yanzu me abin yi?
Me abin yi? Shari'a ce wanda na faɗa muku, babu yadda za ka yi ka karya ta. Ya riga ya shari'a shi ya tabbata ya mu karya. Yanzu da muka jira shi mu zaka mun shari'a ta kudurorin da an kai. Na san dai yanzu dole zai faɗa mu lokacin da za a yi ta. Da bai gaya mu ba, na san wagar ta saura dole zai gaya mu, tunda dai bai yiwa an shari'a ba mu sani ba, an muna an zalunce mu. Tunda almost inda mun san wancan takardar da rubuta, dole in mun ka diba mun ka ga akwai abin da ya saba mana abin da mun ka ce ko wata ƙarya da ya mu ba da rubutu, mu ba da namu ra'ayi, mu kawo hujjojinmu a dokance, ka ce abin da ya kawo nan, abin da ya ba da nan bai kamata kotu ta aiki da shi ba. Shi ya san abin da mun ka rubuta, an ba shi izini ya ce a yi watsi da abin da muka rubuta, amma mu ba a ba mu izinin mu san abin da rubuta bare mu tambayi ai watsi da abin da aka rubuta.
Daga nasu waje, gamayyar kungiyoyi na fararen hula da kuma na kwadago, wato Niger Uni, a yau ina su gudanar da wani zaman taron manema labarai wanda a cikinsa suka fitar da sanarwa, wannan kuma domin ƙara nuna goyon bayan su zuwa ga majalisar keton ƙasa ta CNSP, yayin da kuma suka ƙara jinjina ma al'umma da wannan ƙasa da ke ba da haɗin kai 100% na ganin cewa an cima burin wato wannan ƙasa ta mu ta Niger na samun cikakken 'yancin kai daga turawan mulkin mallaka. Yayin da kuma gamayyar wato ƙungiyoyin na fararen hula suka yi tir da Allah wadai zuwa ga ƙasashe na duniya, musamman ma akan shirin da suke ci gaba da yi kan wato Isra'ila da ke ci gaba da gallaza wato musulmai na ƙasar Gaza. Abokan aiki Musa halarci wannan zaman sun mana karin bayani ta bakin ɗaya daga cikin shugabannin wato wannan kawancen ƙungiyoyin.
Ƙungiya ƙawance na Federation Niger Uni tana jinjina ma sojan ƙasar Mali game da jan aiki, jan ƙoƙari da suka yi, wanda ya ba da dama aka ci nasara ta ƙaddamar da ƙasar Kidal ta dawo, jihar Kidal ta sha dawo cikin ƙasar Mali su zamanto ƙasa guda, saɓanin yunƙuri na ƙasashen Turai da suka kawo 'yan ta'adda suka aje a cikin wannan jiha, a cikin wannan yanki, don neman a raba ƙasar Mali da kuma a kawo tashin hankali cikin ƙasashenmu na yankin Sahel. Muka ce muna jinjina ma al'umma ƙasar Mali da sojan Mali da kuma ma shugaba mai martaba cewa da Assimi Goïta game da wannan jan ƙoƙari da suka aikata, wanda zai ba da dama ta ƙasar Sahel ta zamna cikin kwanciyar hankali daga wanga lokaci. A matsayinmu na ƙungiyoyi na farar hula da suka taru ƙarƙashin ƙungiyar Federation Niger Uni, muka ce bayan mun yi nasara, al'ummar Niger ta yi nasara ta kori sojojin Faransa, lokaci ya zo wanda za mu sa kira da babban murya ga hukumomi da al'ummar Niger na mu tashi tsaye, mu jaye ƙawon wando, a sa ɗamira, a sa jiki toka, kuma mu kori duka sauran sojoji na sauran ƙasashen waje da suke zamne cikin ƙasar Niger, saboda ba mu ga amfaninsu ba. Kuma dama mu al'ummar Niger, yunƙurinmu da gurinmu shine na ganin cewa mun kori soje na ƙasashen waje ko daga ina suka huto, don saboda mu bar ƙasarmu cikin hannun sojojinmu wanda mun yi imani da suna da ƙoƙari, suna da kuzari na kare al'ummar Nijar.
Al'umma dai a jamhuriyar Nijar suna ta bayyana irin nasu ra'ayoyin. Shi yasa dai kuma masu sauraro muke so da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin, musamman ma dai idan 'yan ƙasar ta jamhuriyar Nijar ne ku, da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto. Tabbas dai har yanzu dai ƙasar ta Faransa tana da sha'awar dawowa ƙasar ta Nijar ta ci gaba da gudanar da al'amura kamar yadda ta saba a baya. Sai kuma 'yan Nijar da dama suna ganin cewa sun yi tar da Allah wadai da yadda ƙasar ta Faransa ta tafiyar da lamuran jamhuriyar Nijar a baya, domin.
Babu wani ci gaba da taɓuka. Sai dai kuma mutane wasu 'yan Nijar ɗin gani suke fa tabbas kasancewar Faransa a Nijar sun samu ci gaba da kuma ɗaukaka game da hanyoyin tattalin arziki da kuma wasu abubuwa da dama. Shi yasa dai muke so da 'yan Nijar da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin saboda duniya su ji. Shin lokacin da Faransa ta kasance a jamhuriyar Nijar, ya rayuwar Nijar ta kasance? Shin an samu ci gaba da kuma abubuwan more rayuwa, ko kuma a'a, ana zaune ne a cikin takura da kuma cikin matsi? Shin a lokacin mulkin Bazoum ya jamhuriyar Nijar ke ciki? Shin ana cikin walwala ne da jin daɗi, ko kuma a'a, ana cikin matsi? Shin lokacin da Muhammadu Yusufu ya gudanar da mulki a jamhuriyar Nijar a lokacin fararen hula, shin a mulkinsa an ji daɗi ne ko kuma saɓanin haka? Sannan kuma kawo yanzu, shin masu sauraro, kuna goyon bayan Abdurrahman Tchiani da ya ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar, ko kuma a'a, kuna so da a dawo da Bazoum ko kuma a dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ci gaba da mulki a jamhuriyar Nijar ɗin? Za dai so mu da ku bayyana mana irin naku ra'ayoyin a sashenmu na comment a ƙarƙashin wannan rahoto.